Alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake yin rijista da wato platform ɗin nan mai suna Metadata. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya taɓa link ɗin ya kawo shi nan, so ga guri nan da aka rubuta rijista, wato nan gurin kenan. So kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta rijista. So da ka taɓa a nan gurin, zai kawo ka nan gurin. Kawai sai ka sa wato lambar wayarka a nan gurin, sai ka cire ziron farko ka sa lambar wayarka. Ga wasu lambobi da kuke gani, sai mutum ya sa su a cikin nan, sai mutum ya creating password ɗinsa. In kai creating password ɗinka, kawai a ƙasa daga guri nan da aka rubuta sun kai creating password a guri nan ƙasa, gashi nan bai fito ba, inda aka taɓa register, wato nan gurin kenan. So sai mutum ya taɓa shi kenan, mutum ya yi register. So already ni ina da register, bari na taɓa nan gurin da aka rubuta sign in ɗin nan. So gashi nan na taɓa. So yanzu kawai tunda ina da register, zan sa lambar wayata a nan gurin, nan kuma sai na sa password ɗina, kawai sai na taɓa login. To yanzu zan sa detail ɗina sai ne login. Yawa, gashi nan layin login ya buɗe mun. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuska ta platform ɗin, wanda za ku ga ga tsare-tsaren su nan. Ga Metadata Investment Plan 1, gashi nan 3,000 ne. In ka sa 3,000 kwana 90, kullum za ka rinka samun 11% na abin da ka sa, zai zama 330. Sannan kuma akwai ₦50 da suke bayarwa duk lokacin da kai login. So kaga in ka lissafa kenan, 380 kullum za ka dinga samu in ka sa wannan 3,000. Sai kuma plan 2, shi kuma gashi nan 5,000 ne, shi kuma za ka samu 12% na abin da ka sa. Sai kuma wato plan 3, shi kuma 10,000 ne, za ka samu 13% na abin da ka sa. To haka haka plan ɗin yake. So idan mutum zai sa kuɗi a wannan platform ɗin, ga wani guri nan a ƙasa da aka rubuta wato da nan wajen withdraw da kuma wajen affiliated. So idan mutum ya taɓa wajen me ɗin nan, wato nan gurin kenan da aka rubuta me. So idan ka shigo gurin me ɗin nan ka taɓa, so zai nuna ma inda za ka yi depositing a cikin wannan platform ɗin, wato inda za ka sa kuɗi. So gashi nan zai buɗe kamar yadda kuke gani. Da ka shiga me ɗin nan, zai kawo ka kamar haka. So ga gurin deposit nan, wato nan shine gurin deposit inda za ka yi depositing, nan kuma inda za ka shiga ka ga referral link ɗinka, nan kuma inda za ka ga team ɗinka, nan kuma inda za ka yi withdraw, nan kuma inda za ka adding katinka, wato inda za ka yi adding ɗin account number ɗinka duk lokacin da kake so ka yi withdraw. So da wannan account number da kai adding a nan, da shi za ka yi withdraw. Sai kuma payment issue, idan kana da wani issue na payment. Sai kuma balance record, in kana so ka shiga ga balance ɗinka. Sai wannan coin record shi ma. Sai ga my order nan, zaka ga order ɗinka da kai. Sai my account setting, inda zaka shiga ka saita account ɗinka. Sai kuma customer service, idan kana da issue kana so kai magana da su. Sai kuma nan about us, inda zaka shiga ka ga wato about us, wato ainihin wannan ɗinsu na kamfanin. So da farko bari mu taɓa nan gurin da aka rubuta wato deposit, shine inda zaka shiga kai depositing. So da ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka, zai kawo ma gurin, gashi nan kuɗaɗen da ake, wato package package ɗin, ko in ce kuɗin plan plan ɗin. Gashi nan kun ga plan 1 shine mai 3,000, sai plan 2 gashi nan 5000, ga wannan 10,000, gashi nan 50,000. So a misali kana so ka sai package ɗin nan da aka rubuta wato plan 1, gashi nan mai 3000. So bayan ka taɓa wannan 3000 ɗin, sai ka taɓa nan gurin da aka ce submit. So da ka taɓa submit, za su kawo ma wato payment gateway ɗinsu, ga sunan guda uku: akwai gateway 1, akwai 2, akwai pay with balance. So pay with balance, idan kana da balance a ciki, wato idan sun baka bonus ko kana da balance a ciki, so kawai in ka shiga ta pay with balance ɗin nan, za ka yi recharging a balance ɗinka. So mutum da ba mu da shi yanzu, muna so za mu yi deposit ne na 3000, kawai sai ka taɓa wato deposit ɗin nan. So da ka taɓa deposit ɗin, zai buɗe ma haka, zai kama wannan account number ɗin, gashi nan na Wema Bank. Sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, sai ka tafi, sai ka copy account number ɗin, sai ka shiga wato application ɗinka na banki ko kuma wani guri da zaka iya tura kuɗin, sai ka tura musu kuɗin. So ga shi nan, sai ka rubuta 3000 kamar haka, sai ka zaɓi Wema Bank, ga account number nan, sai ka kwafa ka je ka pasting nan. Kuma account name ɗin ne zaka gan shi haka, BIB Games Limited. So shine account number ɗin, kawai sai ka tura. Da ka tura kuɗin, sai ka zo ka taɓa nan gurin "I have made the payment". Amma kakka taɓa wannan "I have made the payment" ɗin sai ka tabbatar ka tura musu kuɗin. So wannan kenan. Sannan kuma ana turawa ta USSD. Idan kana so ka tura ta USSD ma, so da ka taɓa nan gurin, za su kawo ma wato list ɗin bankuna. A misali kana da Access Bank, kana so ka biya da Access Bank, da ka taɓa Access Bank, za su ma generating code. Za ka taɓa nan kai generating USSD code. So za su nuno ma code ɗin da za ka taɓa a layinka da kake receiving alert na Access Bank kamar haka. Kun ga kasunan lambobin nan. To da ka sa wannan lambobin a wayanka, Za su ɗau 3000 ɗin, kawai sai ka taɓa a make the payment. So shikenan, ka biya. Idan kuma da kati ne kake so ka amfani da katin ka, sai ka taɓa nan gurin pay with card ɗin nan, sai ka sa card detail ɗinka, sai ka taɓa pay 3000 ɗin nan. So kun ga suna da wato hanyoyi na sa kuɗin, ga nan da yawa. So bayan ka riga ka sa, kawai sai ka yi back. Kawai za ka ga sun sa ma kuɗin naka a nan gurin da aka rubuta Meta Coins ɗin nan. So da sun sa ma a nan, kawai sai ka dawo baya, wato sai ka dawo wajen packet packet ɗin, ko in ce wajen plan plan ɗin. So gashi nan, bari mu yi back. So in ka dawo baya ka shigo home, so sai ka taɓa plan ɗin da kake so. A misali, kana so ka sai plan A ɗin nan. Bayan ka riga ka yi depositing ɗin wannan 3000 ɗin, kawai sai ka zo sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta 3K ɗin nan. Gashi nan za su ce ma invest now. Kawai sai ka taɓa wannan invest now ɗin nan. Da ka taɓa invest now, shikenan, za su ɗau wannan 3000 ɗin naka. Ga shi nan, daman sun ce depositing 3000, daily return 330, sai kuma total return gaba ɗaya abin da zaka samu, zaka samu 29,700. Gashi nan, validity ɗinsa kuma 90 days, sai kuma time ɗin da ka fara wato zai nuna ma. So haka ake amfani da shi wannan platform ɗin, ko haka ake sa kuɗi. Idan kuma kana so ka ga referral link ɗinka ka tura wa mutane saboda su rijista a ƙasan ka, ga guri nan da aka rubuta my referral link, kawai sai ka taɓa shi. So gashi nan, sai ka copy code ɗinka, sai ka tura. Don da ya rijista akwai commission da za su baka. Kamar yadda kuke gani, in mutum ya duba zai ga, ga sunan, za ku ga commission ɗin suna nuna ma na abin da za su baka. In ka shiga wajen my team ɗin nan, za ku ga ga sunan, ga abin da suke bayarwa na commission. So haka ake amfani da wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. Shikenan, mun gode.